Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Muna karanta muku littafin nan ne dai na Ko Ruwa Na Gama Baki, wanda Hadiza Isiyaku ta wallafa. Ni Zainab Ishaq nake karantawa kuma muke saka muku a wannan tasha tamu ta Labule TV a kowace ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku latsa ƙararrawa yadda da zarar mun ɗora sabon kafce za ku iya samu. A shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda wato dangin Hajiya Asabe da kuma dangin wato Hajiya Mero, uwar gidan Alhaji Mai Nasaba, suke ta faman faɗace-faɗace, har ma kuma wato muka ce mun tsaya ne a daidai wurin da aka tsaya cak akan faɗan lokacin da Asabe ta jefa ɗaya daga cikin ƙawayen Hajiya Mero akan fasassun kwalabe. Yanzu kuma shirin zai ɗora. Take zuciyar danginta ta harzuka, wasu suka yi kanta, wasu kuma suka rufan ma Asabe suna ta duka. Dangin Asabe ma suka sake shigar mata tun ana faɗa cikin ɗaki har ta kai ga an fito waje. Amarya kuwa duk ta ruɗe, musamman da ta ga duk an ji wasu ciwo har da Asabe. Kuka ta riƙa tana faɗin, "Wallahi da na san haka za ta faru da ban yi wannan auren ba." Ashe akan kunnen Hajiya Mai da ke tsaye gefen da take faɗin haka. Wata irin dariyar mugunta Hajiya Mai ta yi. "Nadama kike koto da saura ma, ba ke ba zaman lafiya tun da kika shigo gidana wallahi." Uwani ta buɗe baki za ta yi mata mai magana kenan murya Alhaji Mai Nasara ta dakatar da ita. Ran shi a ɓace ya nufo Hajiya Mero. "Kin yi daidai Mero, kin nuna min ke cikakkiyar dabba ce," ya faɗa. Cike da tsiwa Hajiya Mero ta buɗe baki za ta yi mishi magana. Aiko ya ɗaga mata hannu. "Wallahi kina cewa tak a bakin aurenki." Da yake tana son aurenta sai ta yi shiru. Faɗa sosai ya riƙa yi gaba ɗaya sai da ya kora dangin Hajiya Mero. Jiki a sanye suka fice mashi daga gida. Dangin amarya kuwa haƙuri ya riƙa basu don yana da yaƙinin duk abin da ya faru jansu a kai. A ranar wasu daga cikin dangin amarya suka tafi, wasu kuma suka tsaya don kimtsa ɗakin amarya. Asabe kuwa kasa komai ta don duk jikinta ciwo yake, ga bakinta yayi sintim. Da safe da Alhaji Mai Nasara ya ce yana son magana da ita, kin fitowa ta yi wa kunyar bakinta da ya kumbura take. Sai da ya ba uwa ni saƙon kuɗi da godiya kawai ta bata. Motoci ya turo da za su kai su gida. Da za su tafi uwa ni tai ta kuka. Asabe ta ce, "Ki yi haƙuri, idan an yi hutu zan turo maki Jummai." Bayan tafiyarsa Alhaji Mai Nasara ya ɗauke ta suka nufi kasuwa. Duk abin da aka ɓarnata sai da ya sau mata wanda ya fi shi. Suna dawowa suka mai da komai a tare. Halin kirki da iya kula da mace na Alhaji Mai Nasara shi yasa uwani ita ma ta dage da bashi kulawar da tun da yake bai taɓa samun irin ta a wurin Hajiya Mai Raba. Hakan yasa kullum yake ji da uwani. Ko ɗakin Hajiya Mai yake sai ya riƙa kiran sunan uwani. Hakan ne ya ƙara rura wutar gabar da ke tsakaninsu. Malamai Hajiya Mai ta shiga fi akan a raba Alhaji Mai Nasara da uwani, amma a banza, don uwani ba daga baya ba wajen yin addu'o'i. A wurin Habib kuwa duk wani mugun hali na uwar shi ya kwashe ya haɗa da nashi. Shi ma yadda uwar shi ta tsani uwani haka shi ma ya tsane ta. Gaba ɗaya ya hana ta sakat. Da zaran mahaifinsa ya fita sai ya shiga ɗakin uwani ya riƙa zaginta. Da yake ba ta da faɗa kamar Asabe, duk sadda ya shigo ko kallon shi ba ta yi bare ta shiga cikin sabgarsa. Wata rana da tsiye shi ta ciyo shi sai ya zo neman abinci. Da yake Hajiya Mai ta yi tafiya, ba ko sallama ya shiga kwaɗa mata kira a lokacin tana bedroom. "Amarya!" Asabe da basu daɗe da zuwa ba ta cewa, "Yayi wancan ke kiran ki haka?" "Habib ne," wani ta faɗa a lokacin da ta miƙe. Kai kawai Asabe ta girgiza ta ce, "Za ka ci ubanka." Uwani na fita ta bi bayan ta. Habib da ke tsakiyar falo sai cika yake yana batsewa ya ce, "Ina abinci na?" Uwani ta ce, "Ban yi girki ba Habib, sai zuwa anjima." "Baki yi girki ba, ko dai kin kwashe wa mayin dangin ku sun canye?" Habib ya faɗa. Kai tsaye ya faɗa haka idanunsa na kan Asabe kuma. To dama Asabe jiran shi take, matsowa ta dab da shi sannan ta ce, "Yau yau ga mara tarbiyya mai bakin hali irin na uwarsa. To ka koma wurin uwarka ka tambaye ta suwaye mayu, za ka ji ta ambaci sunan Maɗo, to shine wanda ya haifi uwarta, shi kuma maye ne, kaga ku ne kuka gaji maita." Tamkar ya makare Asabe ya ce, "Ubanki dai ne maye." Da yake Asabe ba ta da haƙuri ta biya mishi suka yi ta zage-zage sai da uwan ta da gaske sannan ta tura ta bedroom. Habib ya ce, "Ki barta in sake kumbura mata baki." Ashe ta ji daga can ta ce, "Sai dai ka kumbura na uwarka." Uwani ta ce, "Kai yaya Asabe, dan Allah ki shiru, kin biya ma ƙaramin yaro sai zagin ki yake. Ban gane."
In yi shiru ba wallahi, da kin bar ni, ni da na yi mishi hankali, mai gadon bakin jini, cewa Asabe. Haka ta yi ta sababi, Uwani kuma na ta bata haƙuri. Ƙarshe ma faɗan sai ya dawo kan Uwanin, wai ita ce ta ƙyale shi har yake shigo mata ɗaki. Shi kuwa yana fita suka yi kicibis da Jummai a bakin ƙofa za ta shiga. Ras gaban shi ya faɗi don rabon da ya ga mace mai irin kyan Jummai tun sadda suka je Ethiopia shi da baban shi. Lumshe ido yayi tare da rabewa gefe ya bata hanya. Da ido ya raka ta har sai da ta shige. Gaban shi na ci gaba da faɗuwa ya nufi ɗakin shi. Samun kansa a cikin waigenta da ya yi ba tare da ya sani ba shine abin da ya ƙara nitsar da zuciyar shi. Kan doguwar kujera Habib ya kwanta yana mai fuskantar rufin ɗakin. Fuskar Jummai da take yi mishi zuwa idanu ce ta dusashe mashi ɓacin ran da ya fito da shi daga ɗakin Uwani. Tambayar kansa ya, wace ce wannan? Nazarin kyakkyawar fuskar da ya shiga yi yana mai son gane da wanda take kama. Wani dogon tsaki ya ja lokacin da ya gano da Asabe take kama. Ƙoƙarin yakice ta a zuciya ya fara yi, don a rayuwar shi ba wanda ya tsana irin Asabe, saboda umman shi ta bashi labarin irin kitimillin da suka yi da ita a lokacin suna 'yan mata. Cike da son cire fuskar Jummai a zuciyar shi ya lumshe ido tare da gyara kwanciyar shi akan kafaɗa, lokaci ɗaya kuma yana ta zagin Asabe a ƙasar ran shi. Kiran da abokinsa Nasiru ya mishi a waya ne ya sa shi tashi zaune tare da amsa kiran. "Ya ne?" ya furta cikin dakusasshiyar murya. Daga can Nasir ya tambaye shi, "Kana gida?" Sai da ya ɗan ɓata lokaci sannan ya ɗaga kai, "Yes, ina nan," kamar Nasir ɗin yana ganin shi. A ɓangare ɗaya Nasir ya amsa, "To zan shigo yanzu." Habib ya ce, "Okay, sai ka shigo." Katsa kiran yayi tare da jefar da wayar akan gado, lokaci ɗaya kuma yana faɗin, "Yanzu kuma wannan zai zo ya cika wa mutane kunne da zancen 'yan mata." Jingina yayi da bayan kujera tare da rufe ido kamar mai bacci. Basu fi minti 10 da gama wayar ba sai ga Nasir hannunsa ɗauke da leda. Habib bai bari Nasir ya gane yana cikin damuwa ba, da muddin ya gane to sai ya yi mishi faɗa akan abin da yake ma Uwani na rashin kyautawa. Ganin Nasir ɗin na ta washe baki sai ya ce, "Na mamaju, hala daga wurin wata kake, kamar ka sani wallahi," Nasir ya faɗa lokacin da yake zama akan kujera. Yar dariya Habib ya ce, "Allah da ya sawaƙe maka." Nasir ya ce, "Ba amin ba wallahi, 'yan mata rahama ne, kuma tun da kai tsoron su kake ai shikenan." Dariya maganar Nasir ta ba Habib, zama ya shi ma kan kujera ya ce, "Wallahi ni ba tsoron su nake ba, kawai dai bani da lokacin su ne." Dariya su duka suka yi. Ledar da Nasir ya shigo da ita Habib ya jawo. "Me ka shigo mana da shi? Yunwa nake ji wallahi." Nasir ya ce, "Snacks ne da kunun aya Zee ta bani." Baki Habib ya ɗan taɓe yana yar dariya. "Ashe Zee ɗin ta fara son ka?" Nasir ya ce, "Ta ga uwar bari, ƙawarta na koma mawa ba arziki, sai ga ta har gida tana bani haƙuri." Habib ya ce, "To kaga abin da ni ba zan iya jura ba, shi yasa ba yarinyar da zan wahalar da kaina akan santa ta zo kuma tana min wulaƙanci." Dariya suka ƙara yi. Habib ya fiddo kek da kunun ayar da ke cikin leda suka fara ci. Masu sauraro, bar mu dakata a nan sai a shiri na gaba. Kada ku manta ku danna mana subscribe ku kuma latsa ƙararrawa.